Barkanku da zuwa Jakadiyar Arewa TV. Idan wannan ne zuwanku na fara cikin wannan tasha tamu mai albarka, ku danna mana subscribing sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yarda za mu ƙara samun damar sanar da ku labaran da muke ɗorawa da ɗumi su.
Turƙa shugaban ƙasar Morocco mai kimanin shekara 90 a duniya yanzu yanzu ya ƙaddamar da waɗansu manyan sojoji waɗanda yake nunawa cewa sun maye gurbin waɗansu manyan sojoji da ya cire a ƙasar tashi, wanda yake zargin da cewa su ne nan mutanen da za su zama sanadiyar juyin mulkin sa idan dai har bai canja su ba. Lallai babu shakka wannan al'amari babban al'amari ne wanda ya kamata a ce mutane sun duba ta yadda manyan shugabannin ƙasashe da dama suke ta canje-canje na manyan sojoji, inda waɗansu kuma suke gargaɗi a matsayinsu na shugabannin ƙasashen wanda suke masu gargaɗi akan cewa kar su sake su ce za su kawo wata barazana ga mulkin nasu, wanda kamar Bola Ahmed Tinubu, shugaban ƙasar Najeriya, mun hango wata sanarwa da ya fitar a yau wanda yake bayyanawa da sojojin Najeriya akan cewa kar su sake su kawo mai tsaiko a dangane da mulkin da yake gudanarwa a ƙasar ta Najeriya, kuma kar su sake su tada wata tarzoma ko hayaniya wacce za ta zo ta zama sanadiyar ɓacin ran waɗansu sojoji a ƙasar tasa da kuma shi kansa shugaban da yake akan mulkin na ƙasa Najeriya, wato Bola Ahmed Tinubu. Lalle babu shakka ƙila da yiwuwar shi ma Bola Ahmed Tinubu zuwa nan gaba zai iya canja waɗansu manya-manyan sojoji a ƙasar ta Najeriya kamar yadda wancan shugaba ya yi. To don jin barazanar da shugabannin ƙasashen Afirka suke ciki yanzu kuma suke fuskanta, ku biyo mu da subscribers a ɗaya da ƙararrawar sanarwa, wanne yakan ƙara mana ƙarfin gwiwar ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu na yau da kullum domin jin a ina gizo yake saƙa. Hakika manyan shugabannin ƙasashen Afirka yanzu haka sun shiga taitayin su duba da irin abin da ya auku da ƙasar Kamaru, haka zalika ya auku da kuma ita kanta ƙasar Nijar da kuma ita kanta ƙasar Gabon. Lalle babu shakka a wannan lokaci ƙasashen da suke a Afirka waɗanda aka yi shugabannin ƙasashen dimokuraɗiyyar juyin mulki suna da yawa, wanda har Bola Ahmed Tinubu ya sha jinin jikinsa yake ganin abin zai iya zuwa kansa, wanda manyan shugabanni su ma waɗanda suke Afirka yanzu haka suke taiwa manyan sojojin ƙasashen a juyin mulki kafin su a yi masu juyin mulki, ma'ana dai su ma suke masu juyin mulki, suke masu ritaya a dangane da irin mukamin da suke kai, suke sauke su ba tare da tsayawa su duba wani abu ba. Lalle babu shakka wannan lokaci lokaci ne na barazana ga manyan sojojin da suke ƙasashen Afirka, haka zalika lokaci lokaci ne na barazana ga manyan shugabannin ƙasashen da suke Afirka masu farar hula. Duba da yanayin yadda ake zato da tsammani na cewa ai wannan abu ka iya kawowa kan shugaban ƙasar Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu. Akan haka waɗansu mutanen suka tabbatar da cewa Bola Ahmed Tinubu ya sha tabara ya yasin. Hakika abin da zai dakatar da shi a dangane da gwamnatin Sato ba ƙaramar abu ba ne. Sojoji kuwa a wajen Bola Ahmed Tinubu fa ƙananan abu ne, saboda tun hawan shi mulki na farko ya sanya za a iya sawara sojojin, wanda ya yi canje-canje da dama, wanda dama a tunaninsa ya kawo cewar za a iya mai juyin mulki. Haka zalika wasu mutanen suna karawa da cewa sojojin Najeriya babu abin da suka rasa, akan haka babu abin da zai sa su yi wa Bola Ahmed Tinubu juyin mulki. Dukkanin wasu kuɗi da ake buƙatar a ɗauka, hakika manyan sojojin da suke can sama waɗanda ka iya barazana ga mulkin Bola Ahmed Tinubu suna samu a cikin gwamnatin Bola Ahmed Tinubu. Akan haka daɗi an ce baya sa a bijire, sai dai a ce wahala ita ce take sa a bijire a kan al'amura na yau da kullum. Akan haka ake ganin sojojin Najeriya babu wata bijirewa da za su yi a dangane da gwamnatin Najeriya. Sai dai masu sauraron mu na yau da kullum, kowanne fata za ku yi, shin fatan juyin mulki ne ko kuma fatan Allah ya ci gaba da dawamar da ƙasa Najeriya cikin kwanciyar hankali da ƙoshin lafiya haɗe da rashin juyin mulki?